BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an samu rahoton sojojin Isra'ila sun harbe wata Ba'amurkiya mai fafutuka a yankin gabar yamma da kogin Jordan. Ƙasar China ta ce ta kawo ƙarshen ɗaukar yara zuwa ƙasashen ƙetare, yayin da rahotanni ke cewa an fitar da yara sama da 150,000 zuwa ƙasashen waje. A Najeriya, wasu ƙungiyoyin fararen hula kimanin 60 na neman shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fito fili ya yi wa 'yan ƙasar bayanin gaskiyar lamari game da ƙara babban sifetan 'yan sandan ƙasar wa'adi.
Ba sakatare na gwamnati ne yake da damar da zai ba wa Inspector General ƙarin wa'adi ba. Wannan magana ce ta shi shugaban ƙasa, sai ya sa hannu akan wannan doka ɗaya kenan. In ma ya sa hannu a dokar, dole ne sai ya shawarci wato abin da ake kira Police Council.
Rahotanni daga jihar Zamfaran Najeriya na cewa 'yan fashin daji sun sace mutum 28 a ƙaramar hukumar Talatan Mafara.
Sun harbi mutum wanda ciwo sai mai harbi uku yana asibiti, wani kuma sun harbe shi a hannu. Sannan kuma sun ɗauki mutane 28 da mata, yara ƙanana, har da na goyi suna aka da safari suna kai 28.
To shirin na ɗauke da waɗannan rahotannin hamma da ƙarin wasu, amma duk sai bayan Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
An samu rahoton cewa sojojin Isra'ila sun harbe wata Ba'amurkiya mai fafutuka a yankin gabar yamma da kogin Jordan da aka mamaye. An ce matar mai suna Aisino Ezgi Eygi tana cikin masu gudanar da wata zanga-zanga ta mako-mako don nuna adawa da faɗaɗa matsugunan Yahudawa a garin Beita.
A ranar Alhamis, jagoran 'yan adawa Maria Corina Machado ta buƙaci ƙasashen duniya su amince da Mr. Gonzales a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar.
Kafofin yaɗa labaran Falasɗinawa sun ce sojojin Isra'ila sun yi ta harbi kai tsaye tare da buga hayaƙi mai sa hawaye don tarwatsa masu zanga-zangar.
Wata gagarumar zanga-zanga ta ɓarke.
An harbi matar mai shekara 26 da haihuwa kuma 'yar asalin ƙasar Turkiyya a kai, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarta. Sojojin Isra'ila dai ba su ce komai kan lamarin ba. An ɗaura wani ɗan ƙasar Birtaniya na tsawon shekaru 9 a gidan yari bisa samunsa da laifin ƙoƙarin ƙona wani otal da ke ɗauke da masu neman mafaka a lokacin tarzomar ƙyamar baƙi da ta tashi a watan jiya. Sir Thomas Braley na cikin gungun mutanen da suka fasa tagogin otal ɗin a garin Rotherham da ke arewacin Ingila tare da yunƙurin bankawa ginin wuta. Ya amsa laifuka uku da suka haɗa da tayar da gobara da nufin jefa rayuwa cikin haɗari. Wannan dai shine hukunci mafi tsauri da aka zartar kan tashin hankalin da aka yi a sassan Ingila da Ireland ta Arewa. China ta ce ta kawo ƙarshen ɗaukar yara zuwa ƙasashen ƙetare, yayin da rahotanni ke cewa an fitar da yara sama da 150,000 zuwa ƙasashen waje cikin shekaru 30 da suka gabata. Ba a san dai abin da zai faru da buƙatun da ɗaukar yara da aka riga aka mika kuma ake tantancewa ba a halin yanzu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mao Ning ta ce sauye-sauyen ba su saɓawa yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ba.
Except for the adoption of children and stepchildren from collateral by blood of the same generation, China will not send children abroad for adoption.
Ta ce banda yaran da aka ɗauka daga cikin dangi wanda ke da alaƙar jini da su, China ba za ta amince da fitar da yara zuwa ƙasashen waje ba. A baya dai China na da dokar hana da ta hana iyalai haihuwa fiye da ɗaya, amma a halin da ake ciki yanzu gwamnatin ƙasar tana ƙarfafawa iyaye gwiwa su ƙara haihuwa da dama. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata guguwa da ta zo da iska mai gudun sama da kilomita 200 ta afkawa tsibirin Hainan da ke ƙasar China. Guguwar Yagi ita ce guguwa mafi ƙarfi da ta afkawa kudancin ƙasar China cikin shekaru 10.
Parts of the region have been experiencing heavy rainfall and strong gales Thursday, and China's weather authority expects rainfall to reach up to 500 millimeters.
Wakilin BBC ta ce wasu sassa a yankin na fuskantar mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi tun jiya Alhamis, kuma hukumomin kula da yanayi a China na hasashen cewa ƙarfin ruwan zai ƙara ci gaba da ƙaruwa. An kwashe mutane 400,000 daga gidajensu kuma an dakatar da sufurin jiragen ƙasa da na ruwa da kuma jiragen sama na kwana 2 a jere. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar a tura rundunar soji mai zaman kanta zuwa Sudan yayin da yaƙi ke ci gaba da yin illa ga fararen hula. Majalisar ta ce sojojin gwamnatin Sudan da dakarun RSF na musguna fararen hula ta hanyar kai musu hare-hare kai tsaye, lamarin da za a iya ayyanawa a matsayin laifin yaƙi. Wata tawagar bincike da ta tattauna da shaidu a Chadi da Kenya da kuma Uganda ba dai ba su da izinin shiga Sudan ɗin ba. Wata mamba ta tawagar, Joy Ngozi Ezeilo, ta yi magana game da binciken a wani taron manema labarai a Geneva.
Ta ce a halin da ake ciki a wannan rikici na yanzu, fararen hula waɗanda akasarinsu mata da yara ne da kuma 'yan mata na ci gaba da fuskantar cin zarafi, musamman ta hanyar lalata da ake yi da su. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Ƙasar China ta ce ta kawo ƙarshen ɗaukar yara zuwa ƙasashen waje yayin da rahotanni ke cewa an fitar da yara sama da 150,000 zuwa ƙasashen ƙetare cikin shekaru 30 da suka gabata. Mai magana da 'yan ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce matakin bai saɓa wa yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa ba. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Ƙananan yara 'yan China aƙalla 150,000 ne ake riƙonsu a ƙasashen waje a cikin shekaru 30 da suka wuce. Fiye da 82,000 a cikinsu suna zaune ne a Amurka, ƙasar da ta fi kowacce yawan 'yan asalin China a duniya baki ɗaya. Da take jawabi a wajen wani taron manema labarai jiya Alhamis, kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Mao Ning ta ce nan gaba 'yan asalin ƙasar China ne kaɗai za a baiwa damar riƙon ƙananan yaran ƙasar a ƙasashen waje. Bata dai yi cikakken bayanin dalilin ɗaukar wannan mataki ba, amma ta ce hakan yana daga cikin yarjejeniyar hulɗa da ƙasashen waje da Beijing ta ƙulla. Wannan haramci na ɗaukar yaran China domin riƙon su a ƙasashen waje ya jefa ɗaruruwan iyalai a Amurka cikin halin rashin tabbas, domin kuwa da dama a cikinsu suna riƙon irin waɗannan yara. Ms. Mao ta bayyana cewa ta riga ta shaidawa ofishin jakadancin Amurka halin da ake ciki, amma Washington ta ce tana neman ƙarin bayani daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta China. Tsarin ƙayyade iyali na ƙasar China da aka bullo da shi a shekarar 1979 ya tilastawa jama'ar ƙasar takaita haihuwa, inda iyalai ke haihuwar ɗa ko 'ya ɗaya kacal. Ana dai cin tarar duk iyalan da suka karya wannan doka, kuma a wasu lokuta ma sukan rasa ayyukansu. A shekarar 1990 aka tabbatar da aiwatar da wannan tsari, kuma tun daga lokacin fitar da yara daga China domin riƙon su a ƙasashen waje yake ƙara yawaita. Wannan tsari dai ya yi ta shan suka daga ƙasashe da ƙungiyoyi, amma hakan bai yi wani tasiri ba akan aiwatar da shi a China.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. Gwamnatin Najeriya ta ce za a kawo ƙarshen ƙarancin man fetur a gidajen mai nan da ƙarshen wannan makon. Wannan dai na zuwa ne bayan wata gana da mataimakin shugaban ƙasar ya yi tare da manyan masu ruwa da tsaki a fannin man, inda suka tattauna batutuwa da dama ciki har da makomar farashin man a Najeriya. Gwamnatin ta kuma ce shugaba Bola Ahmed Tinubu na sane da irin halin matsi da 'yan ƙasar ke ciki, kuma yana ɗaukar matakai da suka dace domin daidaita al'amurra nan gaba. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Taron dai ya wakana ne a ofishin mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da ke fadar shugaban kasa a Abuja. Ya kuma samu halartar ƙaramin ministan albarkatun man fetur na Najeriya Heineken Lokpobiri da shugaban kamfanin samar da man fetur a Najeriya NNPCL Alhaji Mele Kyari da kuma mai ba shugaban kasa shawara kan lamuran tsaro Mallam Nuhu Ribadu. Karamin ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya ce daga yanzu zuwa ƙarshen makon nan suna da cikakken tabbacin man fetur zai wadata a ko'ina a faɗin ƙasa. Sai dai ya ja hankalin jama'a da cewa ba gwamnati ce ke da alhakin ƙayyade farashin man ba.
What is important is for us to convey to Nigerians that the president is empathetic about what is going on in the country. He's concerned about the hardship of Nigerians.
Sakon dai mai muhimmanci da za mu isar ga 'yan Najeriya shine shugaban ƙasa ya damu da abin da ke faruwa a ƙasa, ya damu da halin matsi da 'yan Najeriya ke fuskanta.
That was why he directed to call this for us to products.
Wannan ne ma dalilin da ya sa ya umarci mataimakinsa da ya kira wannan taron domin mu bayyana wa al'umma abin da ake ciki a ƙasar nan.
Believe that between now and the weekend, the availability of products across the length and breadth of and believe that between now and the weekend, there will be availability of products across the length and breadth of the country.
A halin yanzu akwai wadataccen man, kuma mun yi amanna cewa daga yanzu zuwa ƙarshen mako za a same shi a kowane lungu da saƙo na ƙasar nan.
The price could be high in some other areas, but we believe that by the time you know, there is availability of products, price itself.
Tabbas ana iya samun farashin ya yi tsada sosai musamman a wasu sassa, wasu ma tsadar na iya tsanani, amma duk da haka da zarar an samu wadataccen man a ko'ina to farashin sa zai iya daidaita kansa.
But what is important is that government right, the sector deregulated, and we believe that availability of the price itself.
Amma abin da ke da muhimmanci da kuma ya kamata a sani a nan, ba gwamnati ce da alhakin ƙayyade farashin ba, lamari ne mai tafiya da yadda kasuwa ta kasance.
And this is important for Nigerians to know. This sector deregulated, and we believe that with the availability of products, the price itself.
Sannan muna ganin cewa idan dai har aka samu wadataccen man to dole farashin ya daidaita. Wannan abu ne mai muhimmanci da ya kamata 'yan Najeriya su san da shi.
And this is important for Nigerians to know. The Nigerians need to know.
Ministan ya ƙara da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu na sanar da dukkan damuwar 'yan Najeriya, wanda hakan ne ma silar zaman taron.
A ranar Talatar makon nan dai ne kamfanin NNPCL ya fitar da sabuwar sanarwa game da ƙarin farashin man, inda kowace lita ɗaya ta koma naira 897 a maimakon naira 617 a farashin gwamnati da aka saka tun bayan cire tallafin man fetur a shekarar 2023 da ta gabata. Ƙarin farashin dai ya ƙara jefa jama'a da dama cikin halin matsi da kuma haifar da tashin farashin abubuwa a kasuwanni a cikin kwanaki 3 rak, baya ga samun gibi a ɓangaren sufuri da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya abin da ya fi jan hankalin 'yan ƙasar shine ƙara kuɗin litar mai bakatatan da gwamnatin ƙasar ta yi a ranar Talatar wannan makon. Lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin ƙarin matsin rayuwa.
An yi shi ne don a cutar da talaka. Kawai dai a ga an ga talaka abincin ci ma ya gagare shi, to kuma in Allah ya da Allah da ya yi mu sai ya ba mu abinci. Zan taka ne in je kasa saboda mota ba za ta shigo ba.
Ita ma babbar ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta zargi gwamnatin ƙasar da saɓa alƙawali. A don haka ta ce a mayar da man tsohon farashinsa.
Za mu tabbatar da cewa lalle lalle gwamnati ta saurari al'umma, kuma wannan ƙari na rashin imani an jaye shi.
Yaya kuke kallon wannan sabon ƙarin farashin mai da gwamnatin Tinubu ta ƙara yi a wannan karan? Shin ta yaya hakan zai shafi rayuwar 'yan Najeriya? Wane tasiri hakan zai yi ga hauhawar farashin kayayyaki? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To domin shiga filin wanda za mu kawo muku a yau Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na dare, idan Allah ya yarda, sai ku aiko mana da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To rahotanni daga jihar Zamfaran Najeriya na cewa 'yan fashin daji sun sace mutum 28 daga gidajensu a ƙaramar hukumar Talatan Mafara. 'Yan fashin dajin dai sun kai harin ne wani ƙauye da ke mazaɓar Sauna cikin tsakar daren jiya, inda suka sace mutanen tare da raunata ƙarin wasu biyu. Ga rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana.
Wani mazaunin ƙauyen Tsanu da na zanta da shi, Yusuf Abubakar, ya bayyana min cewa galibin waɗanda aka sace mata ne da yara.
To jiya dai misalin ƙarfe 12:05 na dare kawai muna zaune muna fira, wasu kuma sun ɗan yi bacci saboda mun ji kullum muka nasa saurare mu ji idan muka ji sun shigo mana muna samun waje mu hukuke. To jiya Allah ya sai muka ji kamar cewa ba mu ji su mata komai ba, kawai muna zaune wallahi sai harbi muka ji. Kawai duk wanda ya ji harbin bindiga ya san cewa annan barayi ne. To da suka shigo garin nan, to ni da na tashi ne na kasa zuwa ko ina, gaba na ya faɗi, zuciya ta na kawai tsaye ne, ba kasa zuwa ko ina, kafafuwa na jin nake ba sa ima saboda ina tunanin da safe mutum na za mu ga waɗanda suka kashe. To Allah ne wani ya taimaka, ba su kashe ko mutum ɗaya ba, amma dai sun harbi mutum biyu, sannan kuma sun ɗauki mutane 28 da mata, yara ƙanana, har da na goyi suna aka su kwari suka kai 28.
Yusuf Abubakar ya ce sukan yi watanni ba tare da sun kwana a cikin gidajensu ba saboda fargabar zuwa a sace su, sai dai a yanzu sun yi tunanin abin ya lafa, don haka suka dawo gida.
Sannan yamma gari ma akwai wani gari ma wanda ake cewa ɗan bagun, nan suke da daba inda suke zauna. To in dai suna wajen, duk wanda yake wannan yankin bai da kwanciyar hankali. To sai Allah ya mutanen gari suka ce lalle suna ganin mutanen nan kamar sun ɗaga. To sai hankalin mai ɗan fara kwantawa, dan ba ma kwana gida, dan sai kai wata ɗaya ba kwana a gida ba, sai ka je jeji ka kwanta. Kaga an zo gida ba a ganka ba, ba abin da za a yi. To sai Allah ya kawai mutane, yawancin mutane suna gida. Wannan ma inda suka samu annan yaran da suka kwata ɗaki ne, kin san kawai ana ganin ɗan haka yara da yawa za su kai wajen 10 sai su kwanta a ciki. Duk ƙananan yara ne, wani ma aka shi shekara 10, wani 12 haka, wani 13, wani 15, duk su ne suka ɗauka waɗannan. Sai matan aure da suke ɗauka wasu da goyo.
To jami'an tsaro fa sun kawo ɗauki a lokacin da abin ke faruwa?
Gaskiya ba su kawo ba. Ba wani maza ma ɗan tsaro wanda ya kawo mana ɗauki, tsakani da Allah babu shi.
E zuwa yanzu fa?
A zai yanzu muna cikin gari zaune ana ɗan magagin abin wanda ya faru, jajanta ma sauran mutane, jajanta ma baki suna shigowa na ɗauka suna jajanta mana abin da ya faru. Sannan mu saurari abin da za su yi, za mu yi magana da su akan karɓo ƴan uwanmu. Tunda ni kai na yayana nan an ɗauka mai cikin dai matan shi guda biyu da yaran shi da matan yaran shi, mace biyu aka bari a gidan.
Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, Yazid Abubakar, sai dai ya ce ba shi da labarin sace mutanen, amma zai gudanar da bincike kafin ya yi wani ƙarin bayani.
Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka fi fama da rikicin 'yan fashin daji waɗanda ke shiga garuruwa da ƙauyuka suna kai hare-hare da sace mutane don neman kuɗin fansa. Hukumomi dai a koda yaushe sukan ce suna yin bakin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron, sai dai idan al'amura sun lafa na wani ɗan lokaci, sai kuma a ji abin ya sake ɓallewa ya koma tamkar sabo. A baya-bayan nan ma Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaron Najeriya, da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa sun sauka a jihar Sokoto kwanaki kalilan bayan maharan sun lalata wasu motocin yaƙi masu silke na sojojin Najeriya a wani bidiyo da ya haddasa kace-nace. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:15 agogon Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. Nan gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya domin jin wurare 123 da aka yi hasashen za su fuskanci gagarumar ambaliyar ruwa, amma kafin nan bari mu je batun yaƙin Sudan. Inda wani rahoto na kwamitin musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙin Sudan ɗin ya ce akwai buƙatar a tura rundunar soji mai zaman kanta zuwa ƙasar yayin da yaƙin ke ci gaba da yin illa ga fararen hula. Masu rahoton sun ce sojojin gwamnatin Sudan da dakarun RSF na musguna fararen hula ta hanyar kai masa hare-hare kai tsaye, lamarin da za a iya ayyanawa a matsayin laifin yaƙi. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A sabon rahoton da kwamitin musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya mai binciken a Sudan ya fitar, ya ce akwai shaidu da ke nuna cewa lallai dukkanin ɓangarori biyu da ke rikici a ƙasar sun aikata laifukan yaƙi. Da take magana wani taron manema labarai a Brussels, mai magana da yawun hukumar harkokin waje da manufofin tsaro ta Tarayyar Turai, Nabila Massrali, ta bayyana yanayin na Sudan a matsayin wani babban bala'i, inda ta ce Tarayyar Turai na ƙoƙarinta don ganin an kawo ƙarshen yaƙin.
The EU is committed to continue to work hand in hand with the UN,
Ta ce, Tarayyar Turai na da ƙudurin ci gaba da aiki tare da Majalisar Ɗinkin Duniya, har da ofishin shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da abokan aiki na duniya da na yanki, da tsare-tsare don taimakawa a samar da zaman lafiya mai ɗorewa ga wannan bala'i da mutum ya haddasa.
To this man-made calamity.
Rahoton ya kuma bayyana ƙasar a matsayin wadda take cikin rikicin da farar hula masu rauni suke ɗanɗana bala'in rikicin ta hanyar kashe su da ake da kuma jefa su cikin mawuyacin hali na rashin sanin makoma. Masu binciken sun kuma gano shaidar yadda ake kai hare-hare na kan mai uwa da wabi a birane da aikata fyaɗe da amfani da yara a matsayin mayaƙa. Yunkurin da aka yi ta yi na ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin har yanzu ya ci tura. Bayan neman kafa rundunar sojin mai zaman kanta, ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kuma yi kira ga shugabannin ɓangarorin biyu da ke yaƙi da juna, wato rundunar sojin ta Sudan da kuma dakarun RSF, da su gargaɗi mayakansu akan su daina abin da suka kira abubuwan da suka keta doka. Yaƙin basasar da aka fara a watan Afrilu na bara ya haddasa mutuwar dubban mutane tare da raba wajen miliyan 8 da muhallinsu.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. Wata kotun Amurka ta yanke wasu 'yan Najeriya biyu hukuncin zaman gidan yari na shekara 17 da watanni 6 bisa samun su da laifin yaudarar wani yaro ta hanyar yi masa barazana da hotunan tsiraicin sa a intanet. Mutanen biyu 'yan uwan juna daga jihar Legas sun yaudari Jordan Dime ya aika musu hotunan tsiraicin sa inda ya zaton mace ce daidai shekarunsa. Amma daga bisani suka rinka cin dunduniyarsa ta Instagram, abin da ya sa ya kashe kansa. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Kusan a iya cewa wannan shine karon farko da aka samu nasarar gurfanar da 'yan Najeriya bayan samun su da laifin tatsar kuɗi ta hanyar yaudara da kuma soyayya ta kafofin sada zumunta a Amurka. Samuel Ogoshi mai shekara 24 da Samson Ogoshi mai shekara 21 sun aika wa Jordan Dime buƙatar su zama abokai a shafinsa na Instagram ta hanyar nuna masa cewa wata kyakkyawar yarinya ce daidai da shekarunsa, wato 17, abin da kuma ya kai ga Jordan ya tura hotunan tsiraicinsa. Kuma ko da suka karɓi hotunan matashin, sai suka riƙa yi masa barazana za su yaɗa hotunan tsiraicinsa ga abokansa a shafukan intanet idan bai ba su kuɗi ba. Jordan ya aika musu maƙudan kuɗaɗe, sannan ya gargaɗe su cewa zai kashe kansa idan suka wallafa hotunan a intanet, kuma sa'o'i da faruwar hakan ya kashe kansa. An gano ƙarin wasu Amurkawa 38 waɗanda ake ƙoƙarin yaudarar su, akasari ƙananan yara 'yan shekara 13. Lauyan mutanen biyu da aka yankewa hukuncin ɗaurin shekaru 17 ɗin Ya ce sun aikata laifin ne sakamakon shan miyagun ƙwayoyi. Samuel da Samson sun nemi gafarar 'yan uwan Jordan, inda suka ce sun yi nadamar neman kuɗi ta hanyar da bata dace ba. 'Yan sandan Amurka sun bi diddigin masu laifin har zuwa Legas, inda aka yi nasarar miƙa su aka yi musu shari'a. Masu bincike da hukumomi sun yi amanna cewa Najeriya ta kasance wani wuri da ake yawan samun waɗanda suke aikata laifuka ta intanet. Ko a watan Afrilun shekarar nan ma an kama wasu 'yan Najeriya biyu bayan wani ɗalibi ɗan ƙasar Australia ya kashe kansa. Sannan wasu mutum biyu suna fuskantar shari'a a Legas bayan mutuwar wani Ba'amurke ɗan shekara 15 da kuma wani ɗan shekara 14 ɗan ƙasar Canada.
Rahoton da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, wasu ƙungiyoyin fararen hula kimanin 60 sun rubuta wata wasiƙar haɗin gwiwa zuwa ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ta neman ya fito fili wa 'yan ƙasar bayanin gaskiyar lamari game da ƙarawa babban sifetan 'yan sandan ƙasar wa'adi. Ƙungiyoyin a cikin wata sanarwa da suka tura wa BBC sun ce hakan ya biyo bayan ganin wata wasiƙa ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin tarayyar ƙasar da ke cewa an tsawaita wa'adin babban sifetan 'yan sandan ƙasar na yanzu Kayode Egbetokun zuwa shekara ta 2027, duk da cewa ya cimma shekarunsa na ritaya a makon nan. Ƙungiyar sa ido kan ayyukan majalisun dokoki da wanzar da shugabanci na gari a Najeriya, wato CISLAC, na daga cikin waɗannan ƙungiyoyi, kuma shugabanta Auwal Musa Rafsanjani ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Wato lokacin murabus ɗin shugaban 'yan sanda ya kai ya wuce ma, kuma sai muka samu labarin kan cewa majalisa ta yi doka don ta ƙara wa shi wannan Inspector General wa'adi ya ci gaba da mulki, wanda ba a taɓa yin wannan ba a Najeriya a dokance. Amma mun san dai cewa har yanzu shugaban ƙasa bai sa hannu akan wannan dokar da aka yi don a ƙara wa shi Inspector General wa'adi ya ci gaba da mulki ba. Sa'annan abu na biyu, akwai wasiƙa da suke ta yawo a gidajen jaridu da sauransu, musamman a social media, akan cewa sakataren gwamnati ya sa hannu ya ba da wa'adi na ci gaba da wannan Inspector General har nan da wata shekara 3 bayan lokacin wato retirement ɗinsa ya zo, wanda ya keta dokar aikin gwamnati. Ba sakatare na gwamnati ne yake da damar da zai ba wa Inspector General ƙarin wa'adi ba. Wannan magana ce ta shi shugaban ƙasa, sai ya sa hannu akan wannan doka ɗaya kenan. In ma ya sa hannu a dokar, dole ne sai ya shawarci wato abin da ake kira Police Council.
A cikin wannan wasiƙa da kuka rubuta ko kuma wannan koke da kuka tura ma shugaban ƙasa, menene kuke buƙatar ya yi?
To muna so shugaban ƙasa ya tabbatar da kan cewa ba bai ɗauki wani matsayi da zai kawo rashin ci gaba da jin daɗi ko kuma jituwa ko kuma haɗin kai na jami'an tsaro na 'yan sanda ba. Ba ma so ya ɗau matakin da za a ringa gani kamar ya yi doka ta mutum ɗaya ne kawai, wanda ba a taɓa yin wannan a Najeriya ba. Ba ma so mu ga cewa a manya-manyan jami'an 'yan sanda da suke da ƙwarewa a sakamakon wannan zai zamanto a musu ta ƙarfi da yaji. Ba ma so mu ga cewa an kawo tsarin da gobe zai zama wata dama da wasu suma jami'an gwamnati za su je su yi doka don kansu da kansu. Mu muna ga cewa wannan akwai hatsari a cikin tafi da tsaro, musamman ma a wannan lokacin da muke da buƙatar haɗin kan duk gaba ɗaya jami'an tsaro don su tabbatar da kan cewa sun haɗa kai sun taimaki ƙasa, ba a ba da barkar da za a zo ana ƙin ba da haɗin kai a cikin harkar tsaro ba. Shi yasa muka ce to dole ne shi shugaban ƙasa ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya matsayinsa akan wannan abu da ake yi da yawunsa.
To amma ba ku ganin kamar kun makara, kasancewar har majalisa ta amince da wannan dokar wadda za ta ba babban sufetin 'yan sanda damar ci gaba da riƙe mukaminsa ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai ya cika wa'adin mulkin shekaru 4? Shugaban ƙasa kawai ake jiran ya sa mata hannu.
To kamar yadda ka sani, wannan doka shugaban ƙasa bai sa mata hannu ba har yanzu, kuma ko da ya sa mata hannu ba wai tsari ne na inganta aikin ɗan sanda ba, aiki ne tsari ne wanda kawai an fifita mutum ɗaya talli tal, kuma shi kaɗai mutum ɗaya ba zai iya yin aikin tsaro ba. Dole ina da buƙatar goyon bayan sauran manya-manyan jami'an 'yan sanda, wanda a sakamakon haka za a iya samun rauni. Saboda haka majalisa ta yi wannan saboda kawai wataƙila tana so ta nuna cewa tana so ta yi duk abin da Yake so ko kuma fadar shugaban ƙasa take so.
Najeriya wato CISLAC. To gwamnatin tarayya a Najeriya ta yi hasashen cewa mamakon ruwan sama da za a yi kwana 5 ana yi zai janyo ambaliyar ruwa a wurare 123 na jihohi 21 na ƙasar. Rahoton ya bayyana jihohin Benue da Kogi da Anambra da Delta da Rivers da Imo da Bayelsa a matsayin jihohin da ibtila'in zai fi kamari. Kan haka na tattauna da Bashir Idris Garga, darakta a hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, domin jin ƙarin bayani.
Ya nuna za a yi ruwa mamakon ruwa tun daga 6 ga watan 4 ga watan Satumba har zuwa 8 ga watan Satumba na wannan shekara. Kuma akwai jihohin da ke arewa ta tsakiya wadda za su fuskanci matsananciyar wannan ambaliya, shine kamar su Kogi, Benue, Anambra, Imo, Rivers da kuma Bayelsa. Sannan in kika je arewa maso gabas akwai jihohi kamar su Adamawa, arewa ta tsakiya akwai Benue, a arewa maso gabas akwai Bauchi, in kuma aka je arewa maso yamma a jihar Kebbi akwai irin su Bunza, kamar jihar Sokoto akwai irin su shiyoyi da ke Goronyo, a Zamfara akwai Bukkuyum da Shinkafi. To waɗannan wurare za su fuskanci barazana na ambaliya.
To amma me ya sanya ake samun yawan ambaliya a Najeriya? Misali, ko ba da jimawa ba ita wannan hukuma ta fitar da sanarwar hasashen cewa za a samu ambaliya.
A ayin kika lura, yanayin damina da muka samu bana da kuma ruwan sama da ke sauka yana sauka ne fiye da kima, ba yadda aka yi hasashen zai sauko ba, ya sauko da yawa sosai, mamakon ruwa ake ba kakkautawa. To kin ga kuma ana zaune lafiya ma bare an yi ruwa ba kakkautawa, dole ruwan nan inda ba yi da hanya yau kan shi hanya, inda aka bar magudanan ruwa ba a yashe ba ya bar lafin shi zai yi barna.
Waɗannan yankuna da aka yi hasashen za a samu wannan ambaliya, waɗanne matakai kuke ɗauka wajen ganin cewa abin ya zo da sauƙi?
Ai kamar yadda na gaya miki, aiki ne dama na gamaimaniya da muke yi da hukumomin ba da agajin gaggawa da ke jihohi da kuma gwamnatocin jihohi. Dama mun riga mun zauna mun tantance yadda za mu fuskanci wannan al'amari. Don haka muna shirin ko ta kwana duk jihohin nan da na lissafa miki, a hukumomin ba da agajin gaggawa da ke waɗannan jihohi da hukumar mu sun yi zama na musamman don ɗaukan matsaya inda za a fuskanci wannan ibtila'i in ya kankama.
To yanzu wani kira za ka yi ga al'ummar waɗannan yankuna wajen ganin su ma sun ba da tasu gudunmuwa domin kaucewa faruwar wannan ambaliya?
A ina ganin tun da su mutanen da ke karkara ko kuma inda wannan ibtila'in kan faru, su ya kamata su ba da ɗauki na farko kafin daga baya in abin ya sha karfinsu a kama su ɗauki. Su zauna da shirin haka. Shi shawarar da za mu ba su kenan, kuma a tabbatar an tsabtace magudanan ruwa kamar yadda na faɗi. Sannan idan kana da gida da yake hanyar ruwa kuma ka fuskanci barazanan ambaliya shekarar da ta wuce, to kai wa kanka kiyamun laifi.
Bashir Idris Garga, darakta a hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To masu mu, za ku iya zuwa shafin namu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku kai tsaye. Akwai shafi wanda muke kama ku bayanan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran sassan duniya gaba ɗaya. Kuma akwai labari na gobara ta kashe ɗalibai 17 a makarantar kwana a Kenya, da kuma mamakon ruwan sama na kwana 5 da zai haddasa ambaliya a jihohi 21 A Najeriya. To akwai kuma bidiyo na Daga Bakin Mai Ita tare da Samha M Inuwa, akwai kuma na Kusan Malaman Ku tare da Sheikh Usman Abubakar. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, kuma kar ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗayan shi duk a shafin namu na bbchausa.com. A madadin Muhammad Annur Muhammad wanda ya haɗa shirin da kuma Fatawul Muhammad wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wani lafiya.